الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum.
Wannan ga tambayar da ake da su a yau kamar haka. Mai tambaya ta farko yake cewa, assalamu alaikum malam, ga tambaya ta. Shin kiran sallah zai hana mutum nafila ko ba zai hana shi ba? Domin akwai hadisi da na taɓa ji amma ban fahimce shi sosai ba, nake buƙatar ƙarin bayani.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, kiran sallah ba za a ce yana hana nafila ba. Idan kafin ka fara nafila aka fara kiran sallah, to abin da ya fi shine ka tsaya ka kwaikwayi mai kiran sallah, in ya gama sai ka yi nafilanka. Saboda a wannan lokacin muhallin ka kwaikwayi mai kiran sallah ne ya fi akan kai nafila. Amma ba za a ce haramun ne kai nafila a lokacin mai ita ka zaɓa wa kanka. Amma dai ka tsaya ka kwaikwayi mai kiran sallah yana yi, kana kwaikwayon sa, shi ya fi lada akan nafilan da za ka yi a wannan lokacin. Saboda wannan kuma muhalli ne na kiran sallah. Idan kuma kana cikin yin nafila ne sai ake kiran sallah, ba za ka yanke nafilan ka ba, za ka ci gaba da nafilan ka. Wasu malamai suka ce ko a cikin nafilan za ka iya kwaikwayo mai kiran sallah. Ni ya ce Allahu akbar, ka ce Allahu akbar, kana nafila, ashhadu an la ilaha illallah ka faɗa, hayya ala salah ka faɗa. Suka ce za ka iya yi, saboda sun ɗauki cewa kiran sallah zikiri ne ba magana ba ne, kalmomi da zikiri. Amma kuma zancen da ya fi inganci ba za ka kwaikwaye shi ba, saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko shine a cikin kalmomin akwai wanda ba na zikiri ba a kiran sallah, shine hayya ala sala da hayya ala fala. Duk da cewa kai in zaka kwaikwaye shi zaka ce la haula wala quwwata illa billah, shi zikiri ne. Sannan na biyu, manzon sama yana cewa inna fi salati la shughla. Sallah tana da wasu ayyukanta wanda in an shige ta kawai aikin ta ake, ba a shigo da wani aikin in ba na sallah ba. To kaga in ka shigo da kwaikwayon kiran sallah, ka shigar da wani abu wanda ba cikin aikin sallah ba. Saboda haka ba za ka kwaikwayi mai kiran sallah ba idan kana nafila, ballan kana farilla. Amma kafin ka kabbara nafila, in za a fara kiran sallah, ka jira ka kwaikwayi mai kiran sallan, sannan sai ka yi nafilan. Na'am.
Na mai tambayar da yake cewa, assalamu alaikum. A tambayar ta farko yake cewa, malam, shin ya halatta idan zan sayar da shinkafa ga misali akan kuɗi ₦3,000 kuɗi a hannu, in kuma bashi da sayar da shi 3,500, shi haka ya halatta?
Ya halatta, ba dalilin da ya hana. Shi ne ake cewa bai taqasi. Ka sai da kayanka da tsada saboda bashi ne, in kuɗi a hannu ka rage farashi. Wanda matsala ne wanda malamai da yawa ba su fahimce ta ba, wasu suna ta haramtawa saboda karatun ba a fahimce shi ba. Karatun bai a tanifi bai a ce ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya. Suka ce ai kayi ciniki biyu cikin ciniki ɗaya kenan, don maza sun hana ai ciniki biyu cikin ciniki ɗaya. Sai ba magana ciniki biyu a ciki. Wanda ya zo saya kuɗi a hannu na sayar masa 3,000, ciniki ɗaya ne. Wanda ya zo saya bashi na sayar masa 3,500, ciniki ɗaya ne. Wanda ake nufi da ciniki biyu cikin ciniki ɗaya, sai ka zo ka saya bashi 3,500, sai in sake saya a wurinka kuɗi a hannu 3,000, sai in baka 3,000, in za ka kamin 3,500. Kaga wannan an yi ciniki biyu cikin ciniki ɗaya. Ciniki biyun shine cinikin farko 3,500 na sayar maka, ciniki na biyu na saya 3,000, kaga an ciniki biyu, amma kuma zai koma ciniki ɗaya ne, shine na baka 3,000, za ka kawo mini 3,500. Wannan haramun ne, shine ma'anan bai a tanifi bai atin, ko shine ma'anan bai ula'ina. Amma kai ka zo sayan bashi kawai 3,500 na sayar maka, ai ciniki ɗaya ne, ba ciniki biyu a ciki. Wanda ya zo sayan kuɗi a hannu kuma na sayar masa kuɗi a hannu, ciniki ɗaya ne shi ma, babu ciniki biyu a ciki. So ba dalili da ya hana wannan cinikin. Kuma Sheku Islam Ibn Taymiyya ya ce halal ne bi dalilin kitabi wa sunna wa ijma'il muslimin. Qur'ani ya tabbatar da shi, sunna ta tabbatar da shi, musulmi sun yi ijma'i akan. Saboda haka babu wani hujja akan haramta shi. Wanda bai ya haramta shi bai gane, bai fahimta ba ne kawai ya haramta, ko dai bai gane karatun ba, ko bai gane suran yadda cinikin yake ba. Shi yasa akwai wannan karatun a cikin risala, amma da yawa ba a fassara shi da yawa. Amma da zaka bi sharhin risalan kuma zaka gane yadda fassaran take. Allah ya samu dace.
Ba tambayarsa ta biyu yake cewa, malam, ni da nake sai da sukari akan kuɗi ₦3,500 kowane mudu, Sai kuma aka canza farashi a kasuwa saboda sabbin kaya sun shigo, ana sayarwa a ₦4,000. Sai na tsaye da sayarwa, na ci gaba kuma daga baya da sayarwa a ₦3,000. Shin hakan ya daidai ma?
Ya halatta, ba dalilin da ya hana. Ka sai ka mai arha, idan aka ƙara farashi ka ƙara kayanka. 3,000 uku kake sayarwa, yanzu ya koma 4,000. Domin da za ka sayar a 3,000 uku, to ba za ka iya ƙara sayowa ka zo ka sayarwa. In da kana sayo guda uku, yanzu guda biyu za ka sayo, kaga jarin ka ragu. In ka sai da biyun kuma ya sake ƙara, yanzu ɗaya za ka sayo. In ka sake sayarwa nan farashin da kuma yanzu ba ka sake sayo ba, ka karye kenan. To saboda haka halal ne, kuma ba dalilin da ya hana ka ƙara. Ai musulunci bai ma ka'idan ga inda za ka sai da kayanka ba, ga iya riban da za ka ci ba. Kai ne za ka kayyade wa kanka riba. Ba wanda ake buƙata sauƙi mustahabbi ne. In mutum ya ce a'a, ni yanda na siyo ba zan ƙara ba, a haka dan siyar, to wannan ka kyautata wa mutane, amma ba wai dole ba ne. Amma kuma in ba ka da babban jari, nan ma bara a baka shawarar kai haka ba, don ka kyautata wa mutane ga kuma za ka zo ka karye. Amma mutum ne mai jari sosai zai iya yin haka, kuma ba wani abun da zai faru da shi. Abun da ya saya da arha ya sai da arha, wanda ya sai da tsada ya ƙara, saboda yana da jari sosai, shi bai zai karye ba. Amma ne dan ƙaramin ɗan kasuwa ne, ka bashi ɗan lokaci, in dai baya ƙarawa zai karye. Sai yasa kamar manya-manyan sito, mall mall, ana kafa musu doka cewa in kaya bai ƙara farashi, in bai ƙara, in wanda ka so mai arha ne, to kar ka ƙara saboda wani ya zo maka mai tsada. Yana daga cikin dalilin da yasa aka rufe wani mall a Abuja, ba na son faɗi mall ɗin, saboda kuskuren da aka yi na cewa lokacin da ai suna da tsohon kaya suka kawo sabo mai tsada, tsohon sai aka mai da shi a farashin sabon. So hukumar da take kula da wannan ta kama su da wannan, sai ta rufe. Na ne sai mataimakin shugaban ƙasa ne za aka buɗe store. Wanda aka tambayi mai wurin ya ce wallahi kuskure aka yi, yaransa ne suka yi kuskure, lalle mun yadda mun yi. Aka ce to a buɗe, aka gyara farashin. To amma in ba irin wa'annan ba, ƙananan 'yan kasuwa aka musu wannan dokan, karyewa za su yi, ba inda za su je. To da haka wanda bai san harkan kasuwa ba ne bai gane wannan ba, sai ya ɗauka cewa wai tsanantawa ne, ai kasuwa mai arha dole ka sayar da arha, mai arha dole ka sai da shi da arha, mai tsada da tsada. Ba dole a ciki, ba aya ba hadisi da ta kayyade maka iya riban da zaka ci. Kuma ɗabi'a na kasuwanci, in kace zaka yaka kana ƙaramin ɗan kasuwa, babu inda zaka je. Amma in kai babban ɗan kasuwa ne, yana da kyau kai haka, wannan kyautatawa wato ainihin mutane ne. Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallah, ina inganci wannan hadisi: idza sa'altum Allah ta'ala fas'aluhu bi butuni anfikum wa la tas'aluhu bi zuhuriha thumma la tarudduha hatta tumsahu biha wujuhakum fa inna Allah ja'ilu fiha baraka.
Wannan hadisi ne da'ifi, so da duk hadisin da suka zo akan shafan fiska dukkan su ba su inganta ba. Don za ku roƙi Allah ta'ala, ku roƙe shi da cikin tafin hannunku, kar ku roƙe shi da bayan. Kar kai haka in za ka yi addu'a, kai haka, shine wasu aluhu bi buduniha wala tas'alu bi zuhur, kar kai haka. Sannan sai ce kar ka mai da hannun har sai ka shafa fiskanka, fa inna Allah ja'ilun fihi albarka, Allah yana sa albarka a tafin hannu, sai ka shafe fiskanka da shi. Hadisin bai inganta ba. Hadisai ne guda huɗu, guda bakwai, uku sunna qauliya da suke nuna ka shafi fiska, huɗu kuma sunna fi'iliya da suke nuna manzo sama ya shafi fiska, dukkanin su ba su inganta ba. Bakar Abu Zaid ya yi littafi guda akan wannan. To shi yasa malamai magabata sai suka yi saɓani, ya halatta wato ka shafa ko bai halatta ba ka shafi fiskanka. Wasu malaman suka ce ya halatta, saboda suka ce hadisai in aka harhaɗa aka harhaɗa za su iya tashi su zama kamar hadisi guda ɗaya, su zama hasanun li ghairi, hasanun li ghairi. Suka ce ana shafa. Wasu suka ce ba za a shafa ba saboda raunin hadisin yana da ƙarfi yadda ko ka harhaɗa su ba za su iya tashi ba. Don akwai hadisan da ba za su iya tashi ba ko an harhaɗa su, kamar hadisin mawdu'i da mataruki. Suka ce kawai ba za a shafa ba. To wannan saɓanin tun auren magabata akwai cewa wasu sun ce a shafa, sun ce ba a shafa. To shi yasa sai matsalan sai ta zama mai sauƙi. Wanda ya shafa fuskansa ba za ka masa inkari ka ce don me yasa za ka dinga shafa in kai addu'a. Yana da hadisai, yana da magabata, sai dai hadisai ba su inganta ba. To amma kaga kai wannan kana yi wa Imam Malik inkari da wasu magabata wanda suka ce ana iya shafa. In mutum bai shafa ba kuma ba za ka ce masa don me yasa bai shafa ba, saboda malamai da yawa sun ce kar a shafa, sun yi su suka fi yawa, saboda hadisan ba su inganta ba. So matsala ce mai sauƙi, mu ba ma shafawa saboda hadisin ba su inganta ba, kuma ka haɗa su ma ba su kai labari.
Amma ba ma inkarin wanda yake shafawa, saboda akwai magabata da suka ce a shafa, manyan malamai magabata. Sannan hadisan kuma akwai wanda ya ijtihadi ya ce za su iya tashi, kamar yadda wani da ya ijtihadi ya ce ba za su tashi ba. Saboda haka kenan al-ijtihadu la yunqadu bil ijtihad, ka'ida ne. Ijtihadi ba a warware shi da ijtihadi, sai ka riƙe fahimtan ka, wance ya riƙe tasa. Amma dai wannan hadisin isnadin sa bai inganta ba. Na'am.
A tambayarsa ta biyu yake cewa, malam, na kasance ina da shago kuma mutane sukan zo mini in taimaka musu da bashi, sannan ko su riƙa haɗa ni da Allah. Amma duk wanda na bashi kuma ba zai sake dawowa ba. To shi malam, idan na hana su na yi laifi duk da sun haɗa ni da Allah?
A ba ka yi laifi ba. Ai wanda zai haɗa ka da Allah ya cuce ka, to ai shi ba Allah ne a gaban sama, ba za ka bashi ba. Wato wannan shi ya wani hadisi ne kila yaji ana faɗa, man sa'alakum billahi fa'atuhu, wanda ya roƙe ku don Allah ku bashi. Amma ba ana nufin wanda zai cuce ka ba. Wanda ya zo ya roƙa don Allah fi sai kana da yadda za ka yi ka taimake shi, ka taimake shi. Amma sai don ka buɗe shago, duk wanda ya ce don Allah ka bani bashi, sai ka bashi. Wancan ba to wata ran ba za ka buɗe shago ba. Kakaf za ta tuke ga ina ga daga Jimeta za a dinga zuwa, ko daga Fufore za a dinga zuwa ana karɓan bashi a wajenka. An samu ganima kawai. Kaga wata ran za ka fito ba shago. To me aka kenan? So kuma duk wanda cuta ne manufarsa, ba a ɗaure masa gindi a shari'a, ba a ɗaure masa gindi. Na'am.
Na'am, wannan ke cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam nisan kwana mai albarka. Amin. Wannan malam, mutum zai iya karanta sai istighfar a ƙarshen dare?
Wannan ma yaushe muka amsa tambayar nan? Jiya ne ko? Ko a ina za ka yi amma ai sai istighfari kamar istighfari ne, addu'a ne. Saboda haka ko a dare ko a ina ne, ba kayyade aka ce sai lalle wuri kaza za ka yi ta. Saboda haka ka karanta ta duk inda kake so, kamar yadda za ka ce Allahumma ghafir li, haka shi ma wannan. Saboda haka babu inda ba za ka karanta duk wata addu'a, ko da ana yin ta a sallah, ana iya yin ta kuma a wajen sallah. Ko da an kayyade mata wani lokaci ma, ana iya yin ta ba wannan lokacin ba. Na'am.
Wannan su ne tambayoyin da muke da su a yau. Daga ƙarshe akwai ɗaya cikin ɗan uwa, Umar Baba Umar, wanda aka sanar da rashin lafiyar da masa a karatun mutuwar shi ranar Asabar. Allah ya karɓi rayuwarta. Ina roƙon malam da sauran ƴan uwa su sanya ta ga addu'a. Allah sanya mai makwanci.
To Allah ya gafarta mata, Allah ya ji kanta. Kafin mu mata addu'a, akwai sanarwa, za mu dan ba da hutu na sati 2 insha Allah. Laraba mai zuwa ba karatu, wata mai zuwa ma babu, amma waccar insha Allah akwai. Sati 2 ne kawai ba za mu yi. Allah ya sa mu dace, Allah ya gafarta wannan bayan Allah da suka sauƙi addu'o'i, Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi, kuma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها وغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب من الدنس. اللهم إن كان محسنة فزد في إحسانها، وإن كان مسيئة فتجاوز سيئاتها. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Da waɗanda suke buƙatar kai masa gaisuwa, gidansu yana unguwar.